Zo na bayanin wanda ya ɗau haraman umra ko haji aka hana shi shiga Makka, abokan gaba suka hana shi shiga Makka. Akwai bambanci tsakanin a hana shi, wani ya hana shi, ko a'a rashin lafiya, rashin lafiya ne na hana shi. Imam Malik ya bayyana bambanci tsakaninsu, ya ba da hukunci tsakaninsu baki ɗaya, insha Allah, kamar yadda za mu gani. Yanzu kana ɗaukar fikihun Imam Malik kai tsaye kenan daga Imam Malik. Duk wanda ya ɗauki fikihun Imam Malik daga duk inda ya ɗauko, ma'ana kai da shi ku yi musharaka kai tsaye wajen Imam Malik. Amma sai in ka karanta kai ma ka fahimta. Yanda ya ɓata dare, ya bi dare ya karanta ya fahimta, ya zama malami, ya rubuta muktasar, ya rubuta mudawwana, ya rubuta menene da menene duk, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka fahimci abin da Imam Malik yake nufi. An fahimta? Babu ma ja'a fi man uhsira bi aduwin. Qala haddathani Yahya an Malik qala ya ce man hubisa bi aduwin, duk wanda aka nuna masa fin ƙarfi aka hana shi shiga Maka ya karasa umararsa ko hajjinsa, kamar yadda aka yi masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka je a Hudaybiya. Fa hala bainahu wa bainal baiti, aka hana shi shiga Ka'aba, Makka. Fa innahu yahillu min kulli shay'in, ya ce sai ya warware komai, ya kwance ihrami, ya yi aski, ya soke hadayarsa ko ya yanka abin da zai yanka. Wa yanharu hadiyahu wa yahliqu ra'sahu haythu hubisa, yayi aski inda aka tsare shi ɗin nan zai tsayaye wa'annan duk baki ɗaya. Wa laysa alaihi qada'un, ba sai ya rama wannan hajjin ba. Shi yasa aka ce ayin ka zo labbaika Allahumma labbaika kaza hajjan aw umra wa mahalli haythu habastani, inda aka hana ni, aka fi ƙarfi na, aka hana ni, to daga nan zan warware komai na duk abin da zan yi sai na koma. To ba bashi ba ne kaina na sake dawowa na biya. Amma in baka faɗi wannan kalma ba, aka je aka hana ka, sai kara, sai ka sake dawowa baɗi ka biya bashi karama. An fahimta? Eh. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama halla huwa wa ashabuhu bil Hudaybiyah. Imam Malik ya ce labari ya isa masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun kwance haram ihramin su da haraman su baki ɗaya a Hudaybiya. Hudaybiya ai ba a shiga cikin Makka ba kenan ko? Ba inda aka sai aka yi sulhul Hudaybiya ba kenan. To tunda an yi sulhu an hana su shiga, daga nan za su warware komai da komai. An fahimta? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zantar da wannan hukunci. A lokacin sahabbai ba su san me ake nufi ba, san wannan hukunci ba. Suna ji da jini a jika, suna ji da ƙarfi, suna ji da Qurayshawa. Su wane ne Qurayshawa? Cikin su muke mu ma muka je Maka muka yi hijira, ba su isa su hana mu ba. Sayyidina Umar ya fice ce, ya manzo Allah, alama ba kan gaskiya muke ba ne, alama nu'tad daniya, ba kan gaskiya, akan me za mu karɓi kaskanci? Za su suna muna suna cin tuwo akushi ko. Manzo Allah sayyidina Abubakar ce, ya Umar, ilzam garzak, ka san matsayinka, manzon Allah ne. Magana ta kare. Ilzam gharzak, Rasulullah, innahu rasulullah. To Sayyidina Umar bai san Rasulullah da me ya shiga musulunci? Ashhadu wa anna, ya kuma yake ce mishi manzon Allah ne?
Tunatar da shi.
Eh?
Tunatar da shi.
A'a. Me yasa? Tunatarwa? Ya manta ne?
Ai ya ɓaci.
A eh eh? A'a. In Rasulullah manzon Allah ne, wa ya aiko shi? Allah zai tabar da shi? Zai sa a rinja? An taba jin tun da aka yi duniya Allah ya aiko manzo kuma ya ƙyale shi, abokan gaba su kashi su hana shi da'awa? To me ce hikima aiko shi kenan? Innahu rasulullah. Allah ya fi sanin shi da kai, ya fi sanin ya Allah ba zai tabar da shi ba, ba zai sa wa'ancan duk abin da ga yayi ɗin nan shine daidai. Ai ba in an ce ya tuna masa kamar ya manta kenan. Ana nuna masa matsayin ne ya kara sani. Eh, Kowa da darajarsa a cikin ilimi, kowa da darajarsa a cikin imani, kowa da darajarsa a kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Bakar shi yayi nisa, yayi nisan da babu wani cikin sahabbai har ana da kasa da ya samu matsayinsa. Shi yasa duk abin da manzon Allah ya yi shi yana daidai ne a wajensa. Da Sayyidina Umar ya fushi, dama Sayyidina Umar tun cikin jahiliya kowa ya san shi. Ana sallah ɓoye, ana ran da ya musulunta ya kama hanya, ya gashi na kama hanyar Rijiyar Zaki, duk wanda isa ya biyo mu zo mu hadu, mu zo mu hadu wa tari, ya zo mu hadu wa tari. A fili nan fita ba ɓoye zan yi hijira ba, duk wanda ya isa ya zo a hadu wajen Makka, ba wanda ya isa, don sun san shi a jahiliya, balle kuma gashi ya shiga musulunci. In ka duba tarihin shigar shi musulunci, shi ne al'amari ne da ya fi komai ban mamaki. Me tarihin shigar Umar musulunci? Ya fita da niyan za shi ya yi mai? Ya yi ba daidai ba. Eh to, ya yi ba daidai ba, wai ya fita da niyan zai yi ba daidai ba. Sai ya yi mai? A sai kanwarsa ta sa ya yi daidai. Wace ce sanadiyar? Wace ce sanadiyar Sayyidina Umar ya musulunta? Kanwarsa mace ce, kanwarsa ce. Ita ce sanadiyar Sayyidina Umar ya musulunta. Za shi yayi abin da ba makhlukin da ya kuskuren da ba a taba samu wanda ya ba, kuma sai ya sa ya zama sababin shiga musulunci. Tun da ya karɓi musulunci, aka ci shikenan Umar ya shiga musulunci. Yanzu addinin musulunci ba shi da rauni, ba wani bakuraishi, ba wanda isa tun jahiliya har musulunci sun san shi. Haka yake cewa sun san ni na san su. Eh, duk wanda ke so, duk wanda ya isa ya zo mu hadu, ba wanda ya ce up, haka ya yi al'amarinsa. Eh, amma zai shiga musulunci, za shi je abin da ba daidai ba, kanwarsa ta sa ya zamo, ya samu wannan daraja. Mace ce, amma zuciyarta na da ƙarfi, ta riga imani ya shiga zuciyarta. Duk ƙarfin Umar da duka da tana ganin bai isa ya canza mata ra'ayi ba. Shi kansa sai da ya mamaki. Sannan ya tabbatar da cewa wannan al'amarin ba wasa ba ne. Ba ga ya zama musulmi ba, ya zama musulmi ba. Sa'an nan da aka je sulhul Hudaybiya, ana yin wannan, ayi wannan, ayi wannan, ya ce, ya manzo Allah, ba kan gaskiya muke ba ne ba? A ce kan gaskiya muke. To akan me za mu yarda da kaskanci? Ya za su suna ci mana tuwo a ƙwarya, a akushi? Sai aka ce Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ce, ya Umar, ilzam garzak, innahu rasulullah. Shi kenan, bai kara ba dogon turanci ba dogon larabci. Ka san matsayinka. Manzon Allah ne kake magana da shi ɗin nan. Ma'ana duk abin da kaga yayi, mushe yasa aka ce, kuka ce tuna masa suka yi ko? Tuna masa ne? Tini ne? Matsayi ake nuna masa, ba tini ba. Ai bai manta ba. Da Rasulullahi ya bi aka je za a je sulhu. Amma ana nuna masa ne akwai matsayin da baka kai ba tukunna, sai yau zaka kai shi. Manzon Allah ne, wannan cewa innahu rasulullah, rasulullah ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abin da yake yi, in manzon Allah ne, wannan abin da kaga yayi ɗin nan da wahayi ne. In manzon Allah ne, ba kaskanci ya ɗauka ba. In manzon Allah ne, kaza, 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 matsaloli ne da yawa ke ƙarƙashin wannan abin. Shine umratul qada'i, abanna sulhul Hudaybiyah kenan. Kuma kowa ya san tarihin sulhul Hudaybiyah ko? Ba wanda bai kai nan ba. Sayyidina Aliyu, matsala al'amari yayi mishi wahala. Yace, hadha ma ta'ahada bihi Muhammadun Rasulullah Abu Sufyan. Suka ce, a'a, da mun san manzo Allah ne za mu yake shi. Kace Muhammad ibn Abdullah, ka share Rasulullah, ka share Rasulullah. Yace, wallahi ba zan share Rasulullah ba. Manzo Allah ce ka share. Yace, a in share Rasulullah? Sai manzo Allah ya kama da kanshi share. Yace, eh, satu saha abin nan mislaha fataqbal. Wata rana zaka zo ka samu kanka cikin irin wannan matsalar, zaka karɓa, zaka yadda da haka. Ba wanda ya sa abin da manzo Allah ya faɗa, sai dai kowa ya ji. Manzo Allah ya zo rayuwarsa ya gama, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, sai da aka zo kan Sayyidina Aliyu, aka je mas'ala ta kai inda ta kai, aka sannan aka zo kowa ya ji jike ce, to yanzu dai a yi sulhu. Za a yi sulhu tsakanin wa? Sayyidina Aliyu, Amirul Mu'minin, dawa Muawiyatu ibnu Abi Sufyan. To sai ashe Sayyidina Ali, hadha ma ahada bi amirul mu'minin, ya ce mun sai ka amirul mu'minin ne za mu yake ka, ka ce Ali ibn Abi Talib. Sai ce ashhadu anna Muhammad annaka rasulullah satusamu mithlaha fataqbal. Bayan shekaru nawa? Da yawa ko? Fanaharul hadiya, suka soke ababen hadayarsu, wa halaqu ru'usahum, suka yi aski, wa hallu min kulli shay'in, suka kwance suka warware komai da komai, qabla an yatufu bil bait, ba tare da sun yi tawafi ba, kafin su yi tawafi, ba a shiga Makan ba ma balle a yi tawafi, amma an warware, an ga warware aikin duka baki ɗaya. Wa qabla an yasila ilaihi al hadiyu, kafin kuma hadayansu, hadayar ta shiga Makka. Thumma lam yu'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara ahadan min ashabihi wala mimman kana ma'ahu an yaqdu shay'an wala ya'udu li shay'in. Yace bayan haka ya faru, ba a taba jin manzo Allah ce to mu da wannan abin ya same mu, ku kuna da ramuwa, za ku je ku yi kaza. A'a, an gama kenan. In ka ga baɗi wani ya je, to ya je wani aikin ne kuma ba wannan ne ya rama ba, tunda an gama da wannan. Wannan matsala babban ilimi ke ciki, inda za ka zauna sulhul Hudaybiya ka cire matsalolin da ke ciki. Don da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Sayyidina Ali suka yi, Sayyidina Umar ga abin da ya faɗa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an riga ayin sulhu, za a koma. Sai manzo Allah ya ce kowa ya yanka hadayarsa, kowa ya kaza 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 kaza, koma. Suka ce ya manzo Allah, ba ka ce mana za mu shiga Makka ba? Manzo Allah ya sun abin nan ko ya ce eh, na ce muku za mu shiga Makka. Na ce 2017 na dai ce za mu shiga Makka, kuma insha Allah za mu shiga Makka. Na ce muku bana. Manzo Allah ce kowa ya yanka hadayarsa. Wannan ya kau da kai, wani ya za a bar waɗannan su zo su yi muna yadda suke so? Manzon Allah hankali shi tashi, sai tashi ya shiga ina wajen wa? Ummu Salama. Ta ga manzon Allah ran shi ya bace, ya lafiya ne? Ya ce na jima musulmai tsoro kada Allah ya halakar masu halaka ta same su, na umurce su da abu sun kibi. Ta ce me ya faru? Ya ce kaza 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 kaza. Ta ce ya manzon Allah, kaga mace kenan fa. Manzon Allah da mala'ika Jibril ce ya manzon Allah, suna cikin tashin hankali, sun jima ba a shiga Makka ba, gashi an zo kuma dab da shiga Makka, ibtila'i ne, jarrabawa ce daga Allah. An fahimta ko? Ta ce suka zo kuma ka ce musu su yanka, ka ƙyale suka je ka kama hadayarka ka yanka, ka yi duk abin da za ka yi. In suka ga kayi, kowa zai yi. Manzon Allah kenan da wahayi ke sauka masa, mace ke karantar da shi yanzu ko? Ba haka ba ne ba? Tana faɗa masa shi kenan, sai tabbatar da cewa gaskiya kenan ta faɗa. Sai kama hanya ya zo, bai ce ba kowa uffan ba, ya kama hadayarsa ya yi kaza, kowa sai ji manzon Allah ya yi. Kai kuma fa in ba kai ba, me kake jira? Wa kake jira ya zo ya maka ko ya yi? Sai kowa ya mace kenan ta fita, mace kenan ta nuna yadda za a yi a fita cikin wannan masifar. Babu zancen mace ko namiji, mai wake da ilimi, wake da ƙarfin imani. Kowane ne namiji, ko mai mazakutan shi ba ilimi ko ba ƙarfin imani ba komai ba ne. Ko ita ce mace da tafi kowa rauni, tana da imani da ƙarfin, tana da ƙarfin imani da ilimi, da ita ake. An fahimta? Yanzu abin da Imam Malik ya faɗa kenan. Kai shirya za ka hajji ko umra, sai aka hana ka da ƙarfi. Yana ce aduwu, makiyi ko abokin gaba ko abokan gaba, sai a ce aka hana ka da ƙarfi, aka nuna ma fin ƙarfi aka hana ka. Ya ce daga inda aka hana ka sai ka yi aski, ka soke hadayarka, ka kwance komai da komai, ka gama kenan, sai ka koma garinku, ba abin ka bashin komai. So shi yasa aka nuna mana in zaka dawo harama sai ka ce me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, menene kai hajjan aw umra aw hajjan umra wa mahalli haythu habastani. In ka kawo wannan sharadin baka da laifi, amma in ba ka kawo wannan sharadi ba aka tsare ka, akwai bashi a kanka. Kalma kenan, kaga ta ɗauke ma wahala ko? قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر Annahu qala hina kharaja ila Makka mu'tamiran fil fitna, a lokacin fitnan Hajjaj da Ibn Zubair, Ibn al-Hajjaj Ibn Yusuf al-Saqafi, kowa ya san fitinar da yayi, kowa ya san masifar da yayi. Shi yasa Ibn Hazm ma sai ce la afsaqa min Hajjaj, wai ba fasiki kaman shi. Yaje ce zai harbi, zai kashe Ibn Zubair ala astar al-Kaaba, a cikin Ka'aba. To da fitinar ta tazo, a lokacin da aka yi wannan fitinan, Abdullahi dan Umar ya tashi za shi je Makka mu'tamiran, lokacin ya je yin umra fil fitna. Al fitna hiya fitnatu Hajjaj ma Ibn Zubair. In sudittu anil baiti, ya ce in aka hana ni shiga gida Ka'aba, Makka kenan, sana'ana kama sana'ana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi kaman yadda muka yi tare da manzon Allah zamanin Hudaybiya kenan ko. Fa ahalla bi umrati, sai ce labbaik Allahumma labbaik umratan. An fahimta? Min ajli anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahalla bil umra bi umrati, ya ce ai abin da yasa shi ma ya ɗau haraman umra, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ahalla bil umra عام الحديبية. ثم إن عبد الله نظر في أمره فقال, bayan ya ce labbaik Allahumma labbaik umratan, yana koyi da manzon Allah shekaran Hudaybiya, manzon Allah ya ɗau haraman umra kenan aiko. Sai kuma ya tunani ya ce to ai babu laifi, ai hajji da umra ai duk ɗaya ne, bar na gwamasa suna hada su na dauniyan hajji da umra. Ma amruhuma illa wahidun, ai aikin hajji da umra duk ɗaya ne. Thumma altafata ila ashabihi faqala, sai wai sai juyo wajen abokansa, almajiransa kenan, sai ce ma amruhuma illa wahidun, ai al'amarin hajji da umra ai duk abu ɗaya ne. Ushhidukum, ina shaida muku, anni qad awjabtu al-hajj ma al-umra, ushhidukum anni qad awjabtu al-hajj ma al-umra. Ya hada biyu ke, ya hada me kenan? Biyu kenan, hajji da umra. Thumma nafaza hatta jaa al-bait, ya ɗau niyyarsa labbaik Allahumma labbaik, yana tafiya yana tafiya har sai da ya zo Makka. Fatafa tawafan wahidan, sai tawafi ɗaya. Wara'a zalika mujziyan anhu, aka ce tawafi ɗaya ba wai zagaye ɗaya ba fa, ga haji ga umra, sai hada tawafi ɗaya ya wadatar da su. Wa ahada, ya ba da hadaya. Qala Malikun fa hadha al-amru indana, Imam Malik ya ce haka al'amarin yake a wajenmu. Fi man unsira bi aduwin, dangane da wanda aka hana shi shiga Makka da ƙarfi, kama uhsira nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, kaman yadda aka yi ma manzon Allah da sahabbansa shekaran al-Hudaybiya. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa amma man uhsira bi ghairi aduwin, to amma wanda aka hana shi shiga Makka ba wai fin ƙarfi aka nuna masa ba, fa innahu la yahillu duna al-bayt, ya ce zai jira ko yaushe ne sai ya samu lafiya tukun ya karasa, ya shiga Makka ya karasa aikin shi. An fahimta? To aka ce aka hana, aka nuna masa fin ƙarfi, aduwi kenan. To menene bi gairi aduwin? Mutum yana tafiya ya harma ya kai komai, dab da shiga Makka sai kamu da rashin lafiya, sai ya karye, ko gudawa, ko mace tana nakuda, abin da zai hana a shiga Makka rashin lafiya. Zai mai jirgi ai ba a kai wajen, an kai wajen ɗaukan harama? Yi ba kai ba. Yanka boarding pass jirgi, za ka shiga jirgi ne a Kano ko a garinku a Najeriya. An fahimta? To mutanen Najeriya da Afirka ta Yamma, ina ne wajen ɗaukan eh? Cikin ruwa? Ruwa ne ya ci wajen. Da ba cikin ruwa ba ne, ruwa ne ya ci wajen. To yaya ake yi a san ma an kai wajen? Suwa? Masu jirgi suna fada? A'a, suna fada ko ba sa fada, ai tattaunawa za a yi. A'a, ba ka kore maganar mutum, ya tabbatar ka kore, in ka kore ya tabbatar, kowa sai ka hujjan shi. Me suke cewa? Suna cewa an zo mikati, sai jirgi ya tsaya wajen, kowa ya ɗau harama. Eh?
Kan su gama fada ma ai jirgin ya wuce. Ba haka ba ne ba? To waye ce ba sa fada? Eh.
Suna cewa nan da kimanin minti 30 za a zo mikati.
Nan da kimanin minti 30 za a zo mikati. Ko dai ka ɗau harama kafin mikati ko ka ɗau harama bayan mikati. Ba ka da yadda za ka yi sai an yi haka. Ba kiyastawa za ka yi ba, nan da zuwa minti 30 za a kai mikati. To ya za a yi kasan an kai mikatin? Kana lissafin minti 15, 25, minti 30, ko dai ka yi kafin minti 30 ɗin ka yi ihtiyati, ko kana ana wucewa kana yi ka wuce mikati. To shi yasa ya za a yi? Sai aka ce in mutum ya ɗau haramarsa a Jidda, hajjinsa ya yi. Aka je aka dawo, aka je aka dawo, kuma dole dole a hakura da haka ɗin ko? Ko inda ya wuce Madina kuma ya magana ta kare. Duk wanda jirgi ya ɗauke su bai sauke su ba sai Madina, ko ya sauka Jidda sai ya wuce Madina, magana ta kare. Shi kenan ya gama ziyararsa a Madina, ya zo Abara Ali, shi kenan sai ya ɗau haramarsa, magana ta kare, ba shi da shakka, ba shi da kokonto, ya gama komai ya wuce kenan. To sai me? Sai me? Ina ma nan wannan maganar taka? Ai na ce aka je aka dawo, ina ma nan aka je aka dawo? Aka tattauna. Eh? To wayansu malaman kuma fa? Wayansu malaman kuma fa? To shi, to ya za a ya, to me ka wannan magana? Wayansu sun ce al-ihram min Jidda. Hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajja aw al-umra. A lokacin da ake tafiya a mota ko a kasa, waye ya ce mikatin mutanen Najeriya ya shiga ruwa? Tafiya ake a mota ko watakila an kai wajen masu an kwana. Ba haka ba ne ba? Kowa zai ɗaukan haraminsa a kan lokaci. Amma yanzu aka ce ruwa ya ci wajen, ba yadda za a yi, ko a mota aka je ba yadda, waye zai je ma a mota? Kuma a kan jirgi kake, a cikin jirgi kake tafiya, jirgi kuma na wuce waje cikin sakan. Ta sai aka ce ai suna faɗa, ya suke faɗa? Wai sai su ce saura minti 30 za mu kai mikati. To shi kenan, waye ya ce maka lokacin da ka ce labbaika Allahumma labbaika umratan aw hajjan an kai mikati? Waye ya ce maka lokacin da ka ce labbaika Allahumma labbaika hajjan ba a wuce mikati ba? Babu tabbas. Ka shiga cikin mai kenan? Kokwanto. To sai ka ɗauki maganan malaman da suka ce in an ɗauki mika ihrami Jidda yayi, shikenan ka huta. Abinda aka ce maka fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi waɗanda suka sani in ba ku sani ba. In ka sani ya yaushe zaka tambayi wanda kai ma in ka sani kai ma ka zama ahla zikiri kenan. To sai malamai suka ƙari juna ilimi, wannan suka ce za a ɗauka, wannan suka ce ba za a ɗauka ba. To sai ka auna ka gani wace fatawar tafi sassauci, tafi sauƙi, saboda addinin yusur, addinin musulunci yana kawo sauƙi ne, sassauci yake kawowa, ba yana tsawwala al'amurra ba ne. In ka ɗauka kai aiki, ranar lahira in ka zo in Allah ya tambaye ka aka yi ka ɗauki mikati Jidda, sai ka ce Allah, kai ka ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ni ban sani ba sai na tambayi malami sai ce min ga yadda zan yi. Ga yi laifi? Ga yi laifi? In kai da kanka ne da jahilci ko da son zuciya shine ka yi laifi. An fahimta? Abinda aka ce ka yi kenan. Ba yadda zai ba mahaluki. Yanzu dan ina musulmi zan iya zuwa aikin hajji, rukuni ne cikin addinin musulunci. Ina son na je na yi aikin haji, sai na haddace duk abwabul hajj, abwabul hajj, ifradi ya kasu kaza, ana yin kaza, ga abin da za a yi, qirani, tamattu, sai na haddace duk sannan na je na yi aikin haji. Ai ba zai taba yiwuwa ba, ba inda aka taba yin haka. To ya zan yi? Ga malamin da yake malami ne, aikin shi bincike game da fikihu. Malami ne, aikin shi bincike game da fikihu. Suwa kenan? Wanda suke zama soro ana karatu. Ana karatu ne ta'abbudan, Saboda ibada sai ga Allah ya sa albarka a ciki. Ba wannan hayaniya da ake ta yi ko ina ba jami'o'i ba fa. A'a, wannan ana ta yi dai ne, abubuwa ne ake ta yi, babu tsafta a ciki, babu tsoron Allah a ciki, shi yasa albarka ba ta da yawa a ciki. An fahimta? Malam, ina son na je na yi aikin haji, yaya zan yi? Shi kenan ya ishe ka. Ba she ka haddace abubuwan haji duka ba. Kowane ne kai, ina son na je na yi aikin haji, ya zan yi? Sai ce maka to kaga kaza da kaza da kaza da kaza, ba ka zabi wani za ka yi, kowanne ya nuna ma abin da shi ka zabi ɗaya za ka yi. Sai ce to ga yadda za ka yi haka je ka dawo lafiya. Sai ka yi abin da ya fada ma, ka je ka yi aikinka haka dawo lafiya. Da Allah mai laifinka? Don ina musulmi, mai yiwuwa wani nawa ya mutu na gaje shi, sai na je na haddace babukan mirasi duk baki ɗaya. Lokaci buƙata ta kama, malamai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ya za a yi? Wanda ya kware cikin mirasi sai ya zo ya raba gado. Haka al'amarin duk yake fa. Su cikin addini ne ya zamo rigingimu na ciki. Saboda me? Saboda malantan an samu tangarda a cikin malantan. In ba haka ba, duk abin da za ka yi in aka faɗa maka shi kenan. Don kana musulmi, shi ka koyi likitanci, shi ka koyi kanikanci, shi ka zama engineering, shi ka zama mai ɗinki, shi ka zama mai kaza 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 kaza. Duk matsala ɗaya ka iya kai ma, wanda ke buƙatar wannan matsalar zai zo ya neme ka. Sauran matsalolin da baka iya ba suna da yawa, in baka iya ba kai ma sai ka yi mai, sai ka je ka neme shi. Da zaran an ji ciki ya motsa ko rashin lafiya, ina za a? Wajen likita. Me ya faru? Kaza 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 kaza. Sai ce to ga abin da zaka sha, ga abin da zaka yi kaza, ga abin da zaka yi kaza. Ba kai saka ce mishi dan me kaza, dan me kaza ba, dan me ka bani magani kala uku. Shi ya san cutar da ke tare da kai ga maganin, amma maganin kuma zai haifar da wani abu, sai ka baka wani maganin kuma da zai kashe wannan abin da za a haifar. In za ka ce mishi to ya aka yi haka, sai ce a'a, to ba za mu fahimci juna da kai ba, dan ba za ka iya jayayya da ni ba sai ka je kai ma jami'a ka yi shekara 6 kana koyon aikin likitanci, to shine sai ka zo mu yi ta munakasha. Amma ba abin da ka karanta, me zan faɗa ma ka fahimta? Ba abin da ka karanta, me zan faɗa ma ka fahimta? Duk likitan ya faɗa ma sai ka ɗauki maganar su ka yi aiki ba ja. Ba haka ba ne ba? In ka samu kuɗi kana son ka gina gida, kana so sai ka nemi engineering, gida nake so mai kaza da kaza da kaza, ya za a yi? Dole ka zama almajiri wani wuri, ka zama malami wani wuri. Ba yadda za a yi ka zama malami a ko'ina. An fahimta? Don kana son kai musulmi ne, za ka yi aure, sai ka je ka haddace abubuwan nikahi duka? Eh, ai da aure ba zai yiwu ba. Malaman fikihu, ina son na yi aure, ya zan yi? To sai a faɗa maka ga kaza kaza, ga hakkokin da ke kanka, ga hakkokin da menene. Kowa haka yake yi, tambaya kake yi, abin da baka iya ba sai a koya maka. Haka kai ma in an zo ɓangaren da ka kware sai kai ma an tambaye ka. Ba haka ba ne ba? Ke sa hayaniyan da ake yi, ba za a ɗauki harama Jidda ba, ba za a ɗauki duk, sai ka ce eh, ai ba laifi ka fada, ai ba wani abin da kai, wani ƙoƙari kai, magana ce cikin maganganun da malamai suka yi. Kaka wani abu sabo? Ba wani abin da ka sawo. Wanda ya ce eh ya halatta, ka ce shikenan, magana ce cikin maganganun malamai. Ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. In kai son zuciya shine ka yi laifi, amma in ba ka yi son zuciya ba, ba za a ce ka yi laifi ba. An fahimta? Al-ihram, akwai littafi guda sunan shi Al-ihramu min Judda. Al-ihramu min Judda, ɗaukan harami a Judda. Littafi ƙwaya ɗaya ne na are shi wajen malami na, shehi na, shi Ahmad al-Ansari, Allah ya gafarta masa. Na zauna cikin harami, na zauna awa nawa ne na karance shi duka, bayan azhar ne zuwa la'asar ko la'asar zuwa haka na karance shi duka, Al-ihramu min Judda. Matsala sai ka karanta wannan, sai ka karanta wannan, sai ka karanta wannan. Amma don ka je ka samu matsala ɗaya kai ma ka ɗauka ita ka sani, da kaga wata wacce baka sani ba sai ta zama sabuwa, sai ka ce a'a, kai wanda ka sani shi zaka faɗa. To yaushe ina ilimi, yaushe za a samu ilimi? Yaushe za a samu ilimi? Eh, ba za ta samun ilimi ba, ba za ta samun ilimi ba, sai an bi a hankali, sai an bi a nasai ko ehe. Wa an kara wayannan matsaloli duk sai da aka karantar da mu fa.
Babu wanda ya taurin kai, babu wanda ya kai mu karanta littafin Shehul Albani. Duk wanda ya ga littafin Shehul Albani a Kanon nan, ni na fara shigowa. Duk wanda ya ce ma ba haka bane, Allah ƙarya yake maka. Kowa waje na yake karba ya tabbata. A kulliyatul hadis, ko ban zo makaranta ba, akwai wani sirikin shi yana auren yar shi yake zuwa Suriya ya kada ta, ko ban zo ba sai a zana sunana ai min bukin da yana zuwa biya kuɗin ɗauka. Haka na tara su da yawa baki ɗaya na taho da su. Wannan dan mutanen Zaria waje na ya karɓe su duk baki ɗaya, ya je hoto star ya zauna yana ta karanta har shi ma ya zama Albani. Wayansu ba gani shi ba su kai ba fa, wayansu jin labarin suke yi, wayansu na kaza kaza. Ba na ba ku labari ba, wannan yaron ku tambaye shi ku ji. Mun tashi karatu a BUK, zan je gida ya zo ya same ni, ai malam, ai kaza kaza kaza, yana son ya kwadaita min akwai wani malami sunan shi Albani, yana da ilimi, yana da littafan hadisi, yana da littafan kaza kaza kaza. Sai na kama hannun shi muka je, yana nan gadon kai, ka je ka tambaye shi yau haka zai faɗa min. Sai na kama hannun shi muka je gida, sai na ɗauko littafin Shehul Albani da na sai shi 1971, na ce kaga silsilatul ahadisi sahiha wa da'ifa. Sai na buɗe haka, gashi duk na karanta, na yi taliki, na yi taliki, na yi taliki. Ya ce wallahi malam ba haife ni ba lokacin. Mu ai ba ma jin kana kiran sunan Albani, cewa muke baka san shi ba ne. Wannan yaro Abdullahi yana gadon kai yana karantarwa. Ya ce wallahi cewa muke baka san shi ba ne don ba ma jin kana kiran sunan shi. Na ce ku da kuka zo kuka kira sunan shi, me kuka jawo mishi a cikin Kano? Aka ce ba nasare ne kaza kaza, ba kun jawo masa zagi ba ne ba. Da ce sai an zo ana ta shiri hayaniya, komai ana koyon shi ne ilimi, komai ana ba abin da ba mu karanta ba game da shi. Ba ɗansa Abdul Musawwir, kulliya ɗaya muke, lokaci ɗaya muka karatu kulliyatul hadith, sunan shi Abdul Musawwir. Sirikinsa ne ke auren ƴarsa, shi ne yake zuwa ya je kawo littafan lokacin ana buga su ne kan ƙanana. Ko ban je makaranta ba aka kawo shi, an zana Ahmad Muhammad Ibrahim Algani, shi an zana sunana an cire an aje mai, in na zo in ba da kuɗin karɓa an aje, saboda duk littafin shi da ya fito sai da muka saya muka karanta, sa'annan muka hada shi duk baki ɗaya muka ajiye. Ana koyon ilimi. Sai da malamai suka nuna mana yadda ake ilimi. In an zo ana babban malami fa ya yi karatu ba abin da bai haddace ba, ana tafiya ai da afahul Albani, ai qala Albani, malami sai ƙyale ka, sai ka gama hayaniyanka sai ce wa ma za qala ghairul Albani. Yace ai malaman duniyan ba Albani kada ba ne, a maganan Albani ka sani, ban wani waɗansu malaman me suka ce, to sai ga kuma baka taba sanin abin da suka faɗa ba, sai su yi dariya su ce iyakacin ku kenan. Menene wa ma za qala ghairul Albani? Sai ga duk kowa zafi ya ɗauka zafi. Allah ya mishi baiwa ne a cikin ilimin hadisi, shekara 50 baya zuwa har yau ba a cikin duniya duk ba wanda ya ƙoƙarin da ya yi zama na cire na biyayyen hadisi, ya yi takhariji, ya yi menene da menene baki ɗaya, shekara 50 har zuwa yau ba wanda ya irin aikin shi. To amma almajiran sun yi aikin ne ko hayaniya suke yi? Hayaniya suke yi, hayaniya suke yi. Sa'an nan kuma wanda ya zo ya karanta da ni Albani ɗin, kun san kisan shi, labarin shi, ɗan boko ne a garin su, ɗan Gombe ne. Ya zo zai shiga ya sciences, sai ji muna karatun hadisi abin nan BUK, muna karatun Buhari, sai ya shiga ran yana zuwa yana zama yana ji kasa kan tabarma, yana zuwa yana zama yana ji. Sai abin ya shiga ransa, sai ya manta da sciences ɗin, ya manta da boko. Ya zai ce mal ina son a yi min hanya in shiga legal, zan koyi larabci. Sai na kama hannunsa haka na ce Malam Abakar Jibril, ka kai shi wajen principal ka ce na ce a ɗauke shi legal. Aka je da shi aka ɗauke shi legal. Ya zauna yana karatu legal, yana zuwa BUK yana jin karatu. Inda zai fi mishi sauƙi shine ya zauna gadon kaya, ba ya fi mishi sauƙi ba, ba zai nesa ba. To daga nan shine ya zama malamin Arabiya, malamin addinin musulunci, har ya je karatu ya zama Dakta, ya zama PhD. Ya zo ya zama malami mai, shi ma ya zama malami mai wa'azi. Ko gobe ka tambaye shi zai fada, in ya fada ma wani wannan bai fada ma gaskiya ba. Abin da aka yi kenan. Na kama shi na ce Malam Baka Jibril, ka ce masa principal legal da Allah a ɗauki wannan.
Sanadiyyan shigan shi legal kenan yayi karatu. Da Allah ba shi hazzi rabo a ciki, gashi ya zai har ya je Saudi ya karatu, ya je su da ba gashi ya zama dakta ba. Amma ya zo ya nuna min, ya karanta, ya nuna min akwai wani malami sunan shi Albani. Saboda me? Saboda sun san littafansa ɗaya, biyu, uku suna karantawa. Amma wane ne Albani? Ai ba su san shi ba sosai. Ba su san shi ba sosai. Eh. Duk littafin shi ya fito wallahi shi na saya. Lokacin Ahkamul Jana'iz, wani Salah, wani yaron Sierra Leone ne, zai yi project din shi na shekarar fita waje na zo ya ara Ahkamul Jana'iz, zai je rubutun shi ya dawo min da shi. Ina da Ahkamul Jana'iz na farkon fitowa. Sannan daga baya ake ta bugowa, wannan ya fito, wannan ya fito. To suna ta yi shekara kallon su kana dariya. To amma ya za ka yi da su? Iya ilimin zalika mablaguhum min al-ilm. Abinda suka sani kenan. Abinda suka sani kenan. Ka ja da su ba za su iya fahimtar ka ba. Amma da na kama hannunsa muka je gida a cikin biyu ke na ɗauko littafi, ya ce me kenan? Na ce me? Ya ce silsilatul hadith sahiha wa da'ifa. Na buɗe haka gashi Ahmad Muhammad Ibrahim Al-Ghani, yaushe na sai? Ya ce 1971, gashi an rubuta. Ya ce mala ai lokacin ba haife ni ba. Sai na buɗe mishi haka, gashi nan na duba, na yi taliki, na ja layi, na yi menene, na yi menene. Na ce tun ba haife ka ba na karanta littafin fa, amma gashi yanzu ka zo za ka nuna min. Babu ma ja'a fi man usira bi ghairi aduwin. Imam Malik ya ba mu fatawa akan wanda aka fi karfinsa aka hana shiga Makka ya zai yi. To wanda kuma ba fin karfinsa aka yi ba, wani abu ne ya faru na rashin lafiya, to ya zai yi? Za mu ga abin da Imam Malik ya faɗa ko? Su sun fi son kana karatu ka ce Albani ya ce ka za ka kawo littafin Albani ka zo kana karanta. Littafin Albani da yawa ba littafai ne da za a zo a karanta su ba fa. Littafai ne da sai manyan malamai za su aje, maraji'i ne. Mas'ala ta kai maka kawo ita shi littafin za ka karanta ka san me ake ciki. Ba kowane littafin shi ne littafin da za a zo a karanta cikin jama'a ba. Abinda suka kasa fahimta ke. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أنه قال، يتي عبد الله بن عمر يتي المحصر بمرض لا يحل. Yace duk wanda rashin lafiya ya hana shi shiga Makka ya karasa hajji shi ko umararsa ba zai warware ba, kamar yadda akasin wancan aka ce ya aske soke ya menene. An fahimta? Hatta ya tufa bil bait, ba zai warware aikin shi ba har sai ya shiga Makka yayi tawafi. Wa yas'a bayna Safa wal Marwa, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Fa idza turra ila lubsi shay'in min ath-thiyab allati la budda lahu minha aw ad-dawa'i sana'a zalika waftada. In rashin lafiyan yasa larura zai magani ko zai sa wata riga, zai yi abin da yake akasin yin ɗaukar haraba tasa zai yi saboda ba shi da lafiya, amma zai ba da fidiya. Eh, zai ba da fidiya. Abdullah da Umar ce man taraka nuskan falyuhriq daman. To wanda rashin lafiya ya hana shi kenan ko? Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu balagahu an Aisha زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تقول في المهرم لا يحله إلا البيت. Nana Aisha ta ce in dai mutum ya ɗau harama ba za ka kwance ba, za ka warware ba sai in ka je ka shiga Ka'aba ka yi tawafi ka yi sa'ayi, to shi kenan sai ka warware. Qala wa haddathani an Malik an Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani an rajul min ahli al-Basra kana qadiman annahu qala kharajtu ila Makkata, ya ce na fita zuwa Makka, hatta idza kuntu bi ba'd at-tariq, sai da na kai tsakiyar hanya, kusirat fakhidhayya, she kafarsa ta karye, cinyarsa ta karye, ya samu karaya. Fa arsaltu ila Makkata, ya ce sai na aika aje Makka a samo min malamai a yi musu fatawa. Wa biha Abdullahi ibn Abbas wa Abdullahi Ibn Umar. A lokacin Akwai Ibn Abbas a Makka, akwai Ibn Umar a Makka, manyan malaman sahabbai kenan ko? Wannasu da shauran sahabbai. Falam yurakhis li ahadun an ahilla, ya ce ba malamin da ya min sassauci ya ce na warware. Fa aqamtu ala zalik alma 7 ashhur, ya ce sai ya zauna inda yake din har sai da ya samu wata 7. Hatta ahlaltu bi umratin, sai da ya samu lafiya ya je ya karasa umransa. Ala wa haddathani an Malik, kenan wannan ya sha bamban da wanda aka fi ƙarfin sa kenan ko? Ala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an Abdullah bin Umara annahu qala, ya ce man hubisa duna albayt bi maradin, wanda aka hana shi shiga Ka'aba saboda rashin lafiya, fa innahu la yahillu hatta yatufa bil baiti wa bayna Safa wal Marwa, ba zai kwance da mararsa ba, ba zai har sai ya samu lafiya, ya je ya yi tsawafi, ya yi sa'ayi, to shi kenan ya gama umarsa kenan, sai ya kwance kayansa ya warware, sa'an nan ya shiga kayan gida. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id an Sulaiman bin Yasar anna Sa'id ibn Huzabah al-Makhzumi suri'a bi ba'd tariq Makkah. Wannan bawan Allah shine ko a bar hawarsa ta kada shi ko menene, ya samu rashin lafiya a hanyar Makka, wa huwa muhrimun, halin kasancewarsa yana ya ɗauki harama. Fasa ala man yali alal ma'i allazi kana alaihi, sai tambayi waɗanda ke kusa da shi, bakin ruwa ne suke wurin, ya tambayi waɗanda ya samu a kusa da shi. Fa waje da Abdullahi ibn Umara, ya samu akwai Abdullahi dan Umar a cikin malaman da ke wajen, wa Abdullahi ibn Zubair, da Abdullahi dan Zubair, wa Marwan ibn al-Hakam, da Marwan ibn al-Hakam. Fa zakara lahum allazi arada lahu, sai ba su labari ce ga abin da ya faru, na fito ina tafiya zan je Makka, gashi na kamu da rashin lafiya, ya zan yi? Fa kulluhum amarahu an yatadawa bima la budda lahu minhu, dukkan suka ce eh, zaka iya jinya da maganin da ba dole za ka yi amfani, maganin da ya zama dole ka yi amfani da shi ya zama dole kenan ko umurarka ba za ta hana yin amfani da wannan maganin ba, za ka yi amfani da maganin. In wannan maganin ya ci karo da harkan umuranka, ma'ana ihraminka da menene da menene, sai ka yi fidiya wa yaftadi, bayan ga samu lafiya sai ka ba da fidiya. Fa idza sahha i'tamara fa halla min ihramihi, in ya samu lafiya sai ya je ya yi umra, in ya gama umra to shine sai ya kwance kayan harama. Thumma alayhi hajjun qabilun, sa'an nan in Allah ya kai mu baɗi to wajibi ne zai ya biya bashi, wa yuhdi masaysara min alhadi, ya ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Saboda me? Ai bai ce wa mahalli haythu habasta. A wannan mas'ala ta sha bamban fa. Ka je aikin hajji, mutum ya je aikin hajji, a daina mika larura lamiri akan mutum ko mutum ne je aikin hajji ya yi komai da komai, sai bai samu tsayuwa Arafa ba saboda rashin lafiya ko kuskure ko mantuwa ko menene, har aka gama Arafa. Manzo Allah kuma ya ce alhajju Arafa, in Arafa ta wuce mutum ya samu hajji, wannan hajjin ya wuce. To me zai yi? Yace dole baɗi ya zo ya biya bashi, dole ne wannan. An fahimta? Qala Malikun wa ala hadha al-amru indana, ya ce haka al'amarin yake a wajenmu, fi man uhsira bi ghairi aduwwin, wanda aka hana shi shiga Makka amma ba da fin ƙarfi ba. Wa qala Malik, Imamu Malik ya ce wa qad amara Umar Ibn al-Khattab Aba Ayyub al-Ansari wa Habbar ibn al-Aswad hina fatahum al-hajj. Yace Sayyidina Umar ya umarni waɗannan mutane guda biyu da aikin hajji ya ƙwace musu. Wa ataya yawman nahari an yahilla bi umratin, yadda aka yi shine mutum ya yi niyan hajji, ya yi labbaik Allahumma hajjan, ya komai da komai, amma bai samu shiga Makka ba ko kuwa wajen bai samu tsayuwa Arafa ba, sai ya kai wajen yawman nahari ranar sallah. Me ya wuce shi? Arafa ta wuce shi. Duk ayyukan hajji in ya wuce ka zaka gyara, amma Arafa ba, wannan hajjin wannan shekarar ya wuce ka, sai badi kuma. To wannan da suka zo ranar sallah suka shigo wajen ba su tsaya Arafa ba kenan ko? Sai ce Ai tun da kun shigo, to sai ku mai da aikin ku umra, ku kwance komai da komai, ba ku ba hajji, don ba ku tsaya alhajju Arafa ko. Thumma yarji'a halalan, sannan ku koma garin ku halal. Thumma yahujjani aman qabilan, sannan baɗi ku dawo ku biya wannan hajjin da ya wuce ku. Wa yahdiyani, sa'an nan kuma su ba da hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu hadaya ba fa, fasiyamu thalathata ayyamin fil Hajj, zai azumci kwana 3 a cikin hajji na baɗi kenan da ya zo zai rama. Wa sab'atin idza raja ila ahlihi, kwana 10 ne akan shi zai uku a cikin Makka, in ya koma garin su kuma zai kwana 7 din. To in bai samu yayi ukun ba a Makka fa, in ya koma garin shi kwana 10 shikenan. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa kullu man hubisa anil hajji ba'da ma yuhrimu imma bi maradin aw bi ghairihi, duk wanda aka hana shi shiga Makka bayan ya ɗau harama, ko rashin lafiya ko wani rashin lafiya, aw bi khata'in min al adadi, ko kuskure yayi wajen lissafi, yana ganin yau ne 8 ashe 9 ne an tsaya Arafa, yana ganin yau ne kaza ashe kaza, duk yadda aka dai lissafi ya kuskure masa ya bai samu Arafa ba, aw khafiya alaihi alhilal, ko bai ga wata ba, ya sauran lissafi ashe nan yau za a tsaya Arafa shi bai sani ba, fa huwa muhsarun, ai an hana shi kenan shiga, alaihi ma alal muhsari, wa ma'ana hukuncinsa hukuncin wanda aka hana shi shiga ko da ƙarfi da rashin lafiya ko rashin lafiya ko kuskure ko wayannan abubuwa. Qala Yahya wasu ila Malikun amman ahalla min ahli Makka bil Hajj, an tambayi Imamu Malik wanda ya ɗau harama cikin mutanen Makka da hajji, labbaik Allahumma labbaik hajjan, thumma asabahu kasrun, sai ya samu karaya, kafarsa ta karye ko rashin lafiya, aw batnun mutaharrikun, ko cikinsa ya rude yana gudawa ba zai iya yin aiki ba, aw imra'atun tatluku, ko mace ce ma'ana nakuda ta kama ta, mace haila ta kama ta daban, nakuda ta kama ta daban, mace haila ta kama ta ba da kunzugu za ta yi ta je ta yi dukkan aiki, tawafi ne ba za ta yi ba. To amma in nakuda ta kama ta fa, nakuda kamar haila ce, nakuda ta kama ta ai ba dama kenan, gashi ba daman ta je ta tsaya Arafa, kuma gashi Arafa ya wuce saboda tana nakuda, da zai fito ta yaushe take tunanin ma ta san yau Arafa ne ko gobe na Arafa, ai ta shiga wani hali kenan ko. Qala Imam Malik ya ce man asabahu hadha minhum fa huwa muhsar, ya ce duk wanda ya samu kanshi cikin irin waɗannan yana cikin wanda aka hana shi shiga Makka, yakunu alaihi mithlu ma ala ahli al-afaqi idha hum uhsiru, abin da zai yi kaman yadda wanda ba mutumin Makka ba zai yi, haka shi ma zai yi. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fi rajulin qadima mu'tamiran fi ashhur al-hajj, mutum ne ya zo ya shigo Makka da niyan umra amma a cikin watannin hajji. Watannin hajji ayan san su ko Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, alaysa kadhalik? Hatta idza qada umratahu ahalla bil hajji min Makka, da ya gama aikin umransa sai ya ɗau harman hajji, labbaik Allahumma labbaik hajjan a cikin Makka. Thumma kusira aw asabahu amrun la yaqdiru ala an yahdura ma'a an-nas al-mawqif, shi samu rashin lafiya ba zai iya zuwa ya tsaya tsayuwan Arafa ba, to yaya zai yi? Qala Malikun, Imam Malik ya ce ara an yuqima, ya ce ina ganin ya saura wajen, hatta idza bari'a kharaja ila al-hill, har sai in ya samu lafiya sai ya fita ya je wajen adna al-hill inda zai ɗau harama kuma, thumma yarju ila Makka fa yatufu bil baiti, sa'an ya dawo Makka yayi tawafi, wa yas'a baina Safa wal Marwa, thumma yahillu, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sa'an nan ya kwance ihramin sa, thumma alai hajjun qabilun wal hadi, sa'an nan wajibi ne a kansa badi ya zo ya rama wannan aikin hajji. Fita da yayi kuma ya ce ai umra ya zo yayi. Qala Yahya qala Malik fi man ahalla bil Hajj min Makka thumma tafa bayna Safa thumma tafa bil baiti wa sa'a bayna Safa wal Marwa, ya je yayi tawafi yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, thumma marida, sai ya kamu da rashin lafiya, falam yastati an yahdura ma'an nas al mawqif, bai samu daman ya je tsayuwan Arafa ba. In duk aikin hajji za ka yi in baka samu Arafa ba, babu hajji wannan bana.
Duk ai in ka samu Arafa, duk wani aikin haji da ya wuce ka akwai yadda za ka yi ka gyara shi. Qala Malikun idza fata al hajju, in hajji ya kubce masa, ya wuce masa, fa in istata'a kharaj, mun karanta wannan ko? Fa in istata'a kharaja ila al hil, in zai iya sai ya fita adna al hil, inda zai ɗau haraman umra kenan. Fa dakhala bi umratin, sai shigo da umra. Fatafa bil baiti wa sa'a bayna safa wal marwa, yayi tawafi, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Li'anna at-tawaf al-awwal lam yakun nawahu lil umra. Kaga dukka na istinbati Imam Malik da niyyar me ya je haji, yayi sa yayi Safa da menene da menene. A lokacin da zai yi tawafi din, niyyar me ke ran shi? Haji. To bai samu ya aikin haji ba, wannan sa na duk babu su, sai sake fita ya shigo da niyan umra, ya yi tawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Me yasa? Ya ce ai lokacin da ya tawafi da sa'ayi ɗin nan da niyan hajji ya yi, ba niyan umra ba, hajji kuma bai yiwu ba.
Sai ya sake.
An ga Imam Malik ko? Falizalika ya'malu bi hadha wa alayhi hajjun qabilun wal hadi. Amma baɗi wajibi ne zo ya biya rama wannan aikin hajji, ya yi hadaya kuma. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fa in kana min gairi ahli Makka, to in ba mutumin Makka ba ne ba fa, fa asabahu maradun hala bainahu wa bainal hajji, sai kamu da rashin lafiya, rashin lafiyan da ya hana shi yin aikin hajji. Fatafa bil baiti wa sa'a baina Safa wal Marwa, yayi tawafi, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Halla bi umratin wa tafa bil baiti tawafan akhar, sai ya warware da umra, zai sake yin tawafi, wani tawafin daban, saboda tawafin da ya da farko me yayi? Hajji. Wasa baina Safa wal Marwa li'anna tawafahu al-awwal wa sa'yahu innama kana nawahu lil hajj, saboda tawafin da yayi da sa'ayi yayi ne dan aikin hajji ba dan umra ba. To aikin hajji kuma bai cika ba, to shi yasa in ya fita zai sake dawowa umra zai yi, in ya zo sai ya sake tawafi da sa'ayi. Wa alaihi hajjun qabilun wal hadiyu, ya ce dole ya sake yin aikin hajji baɗi, bashi ne a kan shi ko? Za mu yi karanta bina'ul Ka'aba? Babu ma ja'a fi bina'il Ka'aba, babin da ya zo na ginin Ka'aba. To, wa ya gina Ka'aba? Annabi Ibrahim.
Ya sake gina ne.
Aha.
Wa idiyar
Wai ka ji tambaya? Aka ce wa ya gina Ka'aba? Ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, ma'ana zalika wadi'uhu ghayrun nas. Farkon gidan da aka aje ma mutane su yi hajji a ciki, to waye aje shi kenan?
Allah, inda shi ya ba mu labari.
A wai shi ya ba mu labari. Ma'ana ba mutane suka yi ba kenan, dan aima mutane kenan. Mutane kuma yana farawa tun yaushe ne?
Tun daga Annabi Adamu.
Ashe Annabi Adam shi ma ya zo ya tarar da Ka'aba ne. In ba haka ba, me zai sa a ƙyale Annabi Adamu, Annabi Nuhu, kowa har sai zamanin Annabi Ibrahim ai aikin haji, a ziyarci Ka'aba? Tunda ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, annasu ismun yutlaqu ala min Adama ila qiyamis sa'a. In aka ce annas, me ake nufi da annas? Mutane. Mutane na farawa ne daga yaushe?
Annabi Adamu.
Annabi Adam da zuri'arsa har annabi kasa su ne mutane. To yaushe aka fara aikin haji kenan? Eh? Aka ce wuri alinnas, wuri inna awwala baitin aka gina ma mutane, mana mutane aka sa za su yi aikin haji a ciki. Mutane kuma sun fara daga Annabi Adam, mana aikin haji tun daga Annabi Adam kenan. Ba haka ba ne ba? Ba Annabi Ibrahim ba ne. Annabi Ibrahim cewa aka yi wa iz bawwa'ana li Ibrahim makanal bait, bawwa'ana li Ibrahim makanal bait, inda gidan ɗakin yake aka nuna masa. In ba haka ba, Annabi Ibrahim kansa me ce? Rabbi inni askantu Min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in.
Inda baitikal Muharram.
A'a, ashe gidan na nan kenan tun farko. Abinda aka ce ma Annabi Ibrahim ga wajen, ya zo ya tarar da ga wajen, me zai yi? Ga wannan yana nan, abinda zai ɗaugawa ke aka ce ka ɗaga, ba haka ba ne ba? Yace wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt Wa Isma'ilu.
Wa Isma'il.
To in aka ce wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt, sai aka ce me? Wa Isma'ilu. A lokacin da ya ce inni wa askantu min zurriyati, su wane ne zurriyarsa?
Matarsa da ɗansa.
Wani ɗansa?
Isma'il.
Isma'ilu yana ɗan kankani, yana shan nono, kuma zai mika masa bulo a ɗora Ka'aba?
La, la, sai bayan girma.
Sai bayan da ya mai? A ashe su ma sun tarar da wajen ne, ce masa aka yi ga inda wajen yake. Abinda za ka yi, su wane ne injiniyar? Ai kaga akwai sai an cire abin nan wurin ko? Ɗaya an cire foundation, a'a, sai an cire foundation ɗin, abinda za ka yi ka ɗora bulo saka. Aikin da suka yi aiki ne na uku. Na farko sai an ja layi, sannan a sake yin haka, ba na biyu kenan ba. Abinda za a yi na uku shine ka ɗora sama. To abinda suka yi shine aiki na uku kenan, suka ɗora saman suka ɗaga. To amma Annabi Ibrahima duk sa'an da Allah ya ce yayi abu, yana yi ne da daɗin ransa. Aka ce ka ɗaga Ka'aba ɗin, in ka ɗaga da ɗan tsayinka, ai kayi ƙoƙari. Ya ce a'a, baran yi aikin da kyau, sai dabara ya kawo abin da zai hau ya kara ɗora abin ya yi kai inda ya kamata. Shi yasa aka ce makamu Ibrahim, ya zama mishi makama Ibrahim. An fahimta? To. Mana za mu iya cewa annabi Adam, mana an fara aikin hajji tun zamanin wa kenan? Eh? Saboda me? Eh? Aya ta ce wudi'a linnas. To me yasa mutanen tun daga annabi Adam ba za a bar su yi aikin hajji sai ka Annabi Ibrahim? Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.